Qalu inna lillahi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin yadda 'yan bindiga suka kai wani farmaki wani yanki a jihar Kanon Dabo, inda dai suka yi awon gaba da wani magidanci tare kuma da kashe wani mutum da kuma raunata wasu. Gare ku je da rahoton ta kunsa da kuma irin yadda 'yan bindigan suka kai mummunar aika'ikan da kuma buɗe wuta. Kazalika dai kuma muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can yankin jihar ta Katsina kan abubuwan da suke faruwa. Sannan kuma kazalika dai ƙasar goma ɗan bindigan nan wato Bello Turji Kacalla ya ƙara sako faifan bidiyo akan cewa yana buƙatar da a zo a zauna a yi sulhu, domin yanzu lokaci yayi da ya kamata ya ajiye makamansa a zo a zauna a yi sulhu. Duk da dai wasu suna ganin cewa kawai kamar an ga siyasa ce ta zo ana nema a yi wa 'yan bindiga mafita, inda wasu kuma ke son su ci da siyasa domin samun su ci zaɓe. Shi yasa wasu suka bayyana suna goyon bayan sulhu, wasu kuma suka bayyana kwata-kwata ba sa goyon bayan sulhu da 'yan bindiga. Amma ma sauraro, kafin dai muka ga sako muku cikakkun rahoton, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Bari dai mu fara da yankin jihar Kanon Dabo. An sake samun wani mummunar hari na 'yan bindiga a jihar Kano wanda ya haifar da asarar rai da kuma sace mata guda biyu. Lamarin ya faru ne a ƙauyen Kwanar Ɗangora, wato wani gari ne da ke ƙaramar hukumar Kiru, wanda yake kan hanyar Zaria. In ka taso daga Zaria kafin ka shigo asalin cikin ƙwaryar birnin jihar Kano Dabo, za ka yi gamo da wannan gari akan titi wadda ake kira da suna garin Kwanar Ɗangora, inda a nan ne dai 'yan bindigan suka kai wannan mummunar farmakin, inda al'ummar yankin ke cikin fargaba sakamakon harin da aka kai musu. Legit Hausa ta tattaro bayanai kan harin ne a cikin wani sako da Zagazola Makama ya wallafa a shafinsa na S wato Twitter, kamar yadda Gido 24 TV suka samu rahoton. Bayanan da aka samu sun tabbatar da cewa maharan sun kusa cikin gidan wani mutum mai suna Alhaji Ibrahim da misalin ƙarfe 12:30 na dare. An ce sun je ne wajen ɗauke da makamai masu haɗari, inda suka firgita al'umma tare da yin garkuwa da matansa guda biyu. An gano sunayen matan da aka sace a matsayin Safara'u Ibrahim da kuma Altine Ibrahim, lamarin da ya bar iyali da mazauna yankin cikin tashin hankali da kuma damuwa da kuma zama cikin ɗaɗɗar saboda wannan mummunar aika-aikan da 'yan bindigan suka aiwatar. A yayin harin an harbi wani matashi mai suna Abdul Usman ɗan shekaru 27, wanda mazauna suka bayyana shi a matsayin makwabcin gidan da aka kai harin ne, wato makwabcin gidan da aka kai wannan mummunar farmakin. Shi dai ba gidan yake ba, makwabcinsu ne. Rahotanni sun tabbatar da cewa harbin da 'yan ta'addan suka masa ya yi sanadiyar mutuwarsa nan take har zuwa lahira. Muna roƙon Allah ya ji kansa. Bayanai sun nuna cewa rundunar 'yan sanda ta ziyarci wurin da lamarin ya faru, an kuma mika gawar mamacin ga iyalansa domin gudanar da jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Wannan kisa ya ƙara tayar da hankalin jama'a, musamman a wannan lokaci da ake ta fuskantar matsalolin tsaro a sassan daban-daban na ƙasar, musamman ma dai arewacin ƙasar ta Najeriya. Rahotanni sun ce jami'an tsaro sun fara gudanar da bincike domin gano hanyar da maharan suka bi da kuma inda suka kai waɗanda suka sace. Haka kuma an tabbatar da cewa ana gudanar da ƙoƙarin ceto matan da aka sace cikin ƙoshin lafiya. Hukumomi sun ce suna ɗaukar lamarin da muhimmanci domin tabbatar da cewa irin wannan mummunan hari bai sake faruwa ba a wannan yankin da kuma yankin jihar Kano Dabo, domin tabbas wannan lamari za a ce kusan shine dai jihar Kano Dabo ba ce kai musu farmake-farmake ba. Amma sai dai kuma gashi wannan babban abin da ya zo ya shigo inda ya gagarumin taro al'umma hankali na wannan mummunan harin da aka kai. Sai dai kuma halin da ake ciki dai, shahararren dan bindigan nan wadda ake kira da suna Bello Turji ya yi magana kan ta'addancin da ke ci gaba da faruwa a yankin arewacin Najeriya. Idan kuka duba ƙasan wannan rahotonmu da muka ɗaura kafin wannan, za ku ji yadda aka tattauna da Bello Turji kusan na tsawon mintuna 17, inda yake buƙatar da a zo a yi sulhu. Ɗan ta'addan ya ce abin takaici ne yadda ake wasa da rayukan mutane. Ya ce zama lafiya ya fi komai daɗi a wannan rayuwar. Bello Turji ya bayyana haka ne yayin wata hira da gidan jaridar DW Hausa a ranar Asabar 30 ga watan Agustan shekara ta 2025, wanda ta wallafa a shafinta na Facebook. Yayin hirar, Bello Turji ya ce ko kaɗan ba shi ne matsalar ba, amma idan yana nan zai iya dakatar da wasu game da hari idan ana maganar sulhu. Ya ce, yanzu da ake ganin kamar ni ne na zama wa mutane ƙarfen ƙafa, ba su san ko sun kashe akwai wasu da za su taso ba. Akwai turuza guda 30 da za su taso, yanzu akwai turuza 40.
Duk in na yi musu magana kuma za su saurare ni, amma idan ba ni sai an bi su ɗaiɗai. Amma idan ba ni sai an bi su ɗaiɗai, kamar yadda Bello Turji yake magana kan cewa ko da kuwa an kashe shi, akwai fatarazan birni wanda akalla sun kai mutum 30 masu tasowa. Haka zalika akwai kuma turazan birni guda 40, inda Bello Turji ya ce yanzu haka idan aka yi sulhu to yana da yakinin cewa tabbas matsalar tsaro zai kau, duk da ya san ba kaf 'yan bindigan ba ne za su amince su zubar da makamansu, amma matuƙar idan yana raye sulhu za ta iya haifar da ɗa mai ido. A maganar ajiye makamai, Turji ya ce ba wai suna wannan rigima ba ne don addini ko kuma ƙoƙarin kafa wata ƙasa, inda ya ce suna maraba da zaman lafiya ko a yanzu, inda ya ƙara da cewa muna neman zaman lafiya idan Allah ya sa, saboda zaman lafiya shine komai. Zubar da jini da ake yi duka mu 'yan Najeriya ne, ba da sunan addini da kafa wata ƙasa ba muke wannan aiki. Idan gwamnati za ta yi wa kowa adalci, amma tsare-tsarensu ne yake da wahala, ana tufka ana warwara, ba mu gane abin da suke nufi ba. Babu wani sulhu da wani zai ce yayi da ni da gwamnati. Misali a Shinkafi nake, amma rashin fahimta na ɗan Najeriya sai a kashe mutum a Anka sai a ce Bello Turji ne ya gudanar da wannan abin, inda wannan al'amari ke ci gaba da damun, inda Bello Turji ya bayyana kan cewa shi fa ba fa a ko ina yake ba, duk inda aka yi kisa aka aikata mummunar ta'adi sai ka ji ana cewa Bello Turji, Bello Turji. Wai shi kan Bello Turjin ya kasu kashi nawa ne? Kamata ya mutane ba su gane shi fa yankin jihar Zamfara yake kuma yankin Shinkafi, amma idan aka kai hari a Anka sai a ce Turji, in an kai hari a wani karamar hukumar ko kuma wani ƙauye a yankin jihar Zamfara sai a ce Turji. Turji ya ce cewa shi fa yawancin hararen da ake kaiwa ba fushi ba ne, kawai ana amfani da sunansa ne saboda ana masa ganin cewa shine shugaban 'yan ta'adda. Bello Turji ya ce lokaci ya yi, matuƙar idan gwamnati da gaske take kuma tana buƙatar sulhun, domin shi tun da yake a duniya ba taɓa zama an yi sulhu da shi da gwamnati ba, bai taɓa yin sulhu da gwamnati ba. Amma yanzu yana ƙara kira ga gwamnati da kan cewa lokaci ya yi da a zo a zauna a yi sulhu. In ba ku manta, Bello Turji Kacalla ya jima yana fa kira da a zo a zauna a yi sulhu, wanda tun lokacin mulkin Muhammadu Buhari, wato marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, inda Bello Turji ya jima yana kiranye-kiranye daga gwamnati domin a zo a zauna a yi sulhu, amma har kawo yanzu dai ba a saurare shi ba. Sai dai kuma kiranye-kiranyen da Turjin yake yi na wannan lokuta sun fi na koyaushe. Sakamakon wannan kiranye-kiranyen, bayan da faifan bidiyo da sautukan murya da kuma saƙonni duk dai na Bello Turji akan cewa ya shirya domin ganin an zo an zauna a teburin sulhu an gudanar da sulhu. Sai dai kuma yanzu dai gwamnati ba ta yi wasu kalamai ba, duk da gwamnati a baya ta ce Turji ɗan bindiga su tuba zo zubar da makamansu, shi kuma Turji ya bayyana akan cewa ya tuba kuma kazalika zai zubar da makamansa. Har yanzu dai muna jira mu ji daga gwamnatin Najeriya kuma daga gefen rundunar tsaro, shin akan za su aminta ne su yi sulhu da Bello Turji ko kuma a'a. Amma wa sauraron mu a daidai wannan lokacin, shin kuna goyon bayan ganin an yi sulhu da 'yan bindiga ko kuma a'a kuna ganin kawai gwara ci gaba da barin wuta har a kawo ƙarshen su? Amma fa ku yi tunani na tsanaki, domin fa lamarin ya wuce da ake tunani.